Wani tsarin wala Allah saboda yanayin da aka samu kai, da mukan tsara timetable ne tun daga farkon wata zuwa ƙarshen wata ɗin sai zama an yi katama. To amma bana da yake an samu kai a cikin irin wani yanayi, wato an samu wata irin kaka wacce ba ta wasa da jikanta, kamar yadda wani mutum ya faɗa. Dama kamar mu mutanen ƙauye nan manoma, takaman mu shine da kaka za a ce komai in kaka ya za a yi kaza. To sai zan maulidin ya zo ma amfanin gonan ma ba a fara aikinsa ba, sai zamanto mutane ba su da wani karsashi na yadda za su iya yi. Alhamdulillah dai sai zama bana ba tsari din gaskiya kamar yadda aka saba, wanda ga yanzu har mun shiga wannan watan ma har ya kusan ƙarshe haka. To amma dai haka Allah subhanahu ta'ala ya tsara, kuma alhamdulillah gashi mun zo za mu kammala, duk da yake ba a kammala ba. Akwai na majalisoci da ake ko shekaran jiya da jiya ma an yi, kuma gobe ma haka akwai majalisoci da suke yi. To amma dai tsarin wannan shine na katama. Fatan mu shine abubuwan da aka farko har zuwa ƙarshe Allah ya karɓa mana, ya sa mana a mizanin ayyukanmu, kuma ya sa saƙonnin da aka isar a lunguna da unguwanni ya isa. Alhamdulillah, a wannan karan wanda zai zama ya yi mana katama ɗin shine Sheikh Ahmad Yusuf Yashi, wanda yake shine wakilin yan uwa na yankin Bauchi gaba ɗaya. Ba baƙo ba ne a wannan area namu, ya sha tsayawa ya gabatar da program a wurare daban-daban, a halkoki da ma wasu da'irori ɗin. To amma dai maulidin katama wannan karan shine zai kattama mana. Da su 'yan kwamiti ɗin a tsarin su shine Sheikh Adamu Tsoho Ahmad shi ne ya kamata ya zama ya zo ya katama ɗin nan. Amma saboda yanayi na rashin lafiya da jinya da ya zama ya ɗauki tsawon lokaci yana yi, wanda musamman abin ya shafi zuciya ne. Likitoci sun ba da shawaran cewa dai musamman dogon jawabi ko abin da ya kamata haka ya zama to a ɗan saurara a samu lafiya. To muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi lafiya cikin gaggawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ayyukan da aka yi Allah ya karɓa mana. To ba dogon magana zan yi ba, baba ya shirya ba baƙo ba ne, ɗan uwa sun riga sun san shi, saboda haka shi ne zai gabatar mana da wannan jawabi ɗin. Fatan mu shine mu saurara mu ji saƙon da yake ɗauke da shi, kuma in a cikin jawabin da yake akwai tambaya to sai mutum ya ƙoƙari ya rubuto kafin nan, saboda in aka kammala nan, ma'ana in tambayoyi suka iso daga an kammala sai a karanta tambayoyi, domin kamar yan kwamiti din suna da abubuwa da yawa, kuma gashi an fara sanyi da dare kuma ya fara yi sosai insha Allah. Fatan mu cewa shine za a kammala lafiya a tashi lafiya. Da wannan yan kalmomi zan gabatar da malam in ya shirya fa ya taqaddam masbuqan bi salawati ala Muhammadin wa ali Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين، سيما صاحب العصر والزمان، أرواحنا جميعا له فداء. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، al'ummar musulmi maza da mata, manya da yara, masoya manzon rahama Muhammadu Rasulullah na wannan gari mai albarka, ina mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shi wannan manzo Muhammadu Rasulullah shi ne wanda ya haɗa mu a nan, shi ne wanda ya tara mu a nan, shi ne wanda ya sa muka bar dukkan ɗawainiyoyin da ke gabanmu wala Allah tsawon kwanaki don shirya wannan haɗuwa zuwa wuni yau da kuma wannan dare da muke ciki. To shi wannan manzo har wa yau shi ne mukan ji daga bakin malamanmu yayin huɗubobi ne a inda ake gabatar da huɗubobi.
اللهم صل على
Game da shi wannan manzo wanda muka taru domin sa daidai wannan lokaci, muke jin malamanmu yayin ko gabatar da huɗuba a masallatan Juma'a ko kuma gabatar da jawabi irin wanda nake yanzu, sukan ce inna khairal hadi hadi Rasulullah sallallahu alaihi wa cewa mafi alkhairi ko mafi girmar shiryatarwa to shine shiryatarwa irin na manzon rahama Muhammadu Rasulullah. Ban san ko tun daga masu faɗin haka har zuwa masu saurare sukan zurfafa tunani game da wannan ibara ɗin. Inna khairal hadi hadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mafi girman shiriya ko mafi girman shiryatarwa ko mafi alkhairin shiriya ko mafi alkhairin shiryatarwa to shi ne shiryatarwa ko ita ce shiryatarwa na manzon rahama Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ban san ko muka yi wa kawukan mu tambayoyi ba cewa to wane ne wannan mai shiryatarwa, sa'annan mecece shirya? Game da wayannan ababe ne guda biyu Allah ta'ala ke cewa afaman yahdi ila al-haq ahaqqu an yuttaba amman la yahdi illa an yuhda ma lakum kayfa tahkumun. Ashe wannan da ke shiryatarwa zuwa ga gaskiya ba shi ne ya cancanta a bi shi ba, ko kuma shi ne ya cancanta a bi shi, ko wannan da shi baya iya shiryatarwa yana ma buƙatar a shiryatar da shi. Yace me yasa mutane ba sa hukunci mai kyau ne da hankulansu? Malakum kaifa tahkumun. Me yasa Allah ta'ala yayi wannan magana? Dalili shine Allah ta'ala ya san irin tanadi da kintsi da ya yi ma wannan bawa nasa, cikamakin annabawa, shugaban manzanni Muhammadu Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Bahaushe kan ce in yana so ya yi kirari ma wani mutum wanda ya fice, wanda kuma ya zamo gagara badau, yakan ce murucin kan dutse baka tashi fitowa ba sai da ka shirya. Saboda an san shi yadda muruci yake, sai wansa ne yakan shigar da shi ƙasa sai ya fito da kansa waje. To shi sai wanda ke ƙasan nan sai ya sami wurin zama, sai kuma kansa ya fito waje, sa'annan shi mutum sai ya fahimci cewa ya lallai wannan tsiron yanzu ya yi abinci a ƙasa, abin da ake cewa muruci. To in kaga kuwa muruci ya fitar da tsironsa a sama, ka san lallai ya sami wurin zama ne ya zauna. To kuwa duk tsiron da ya sami wurin zama ko ya iya huda dutse har ya sami wurin zama wanda har kuma ya ba shi dama ya fidda ganyensa a waje, to lallai ka san ya shirya.
Allah ta'ala bai tashi aiko da manzon nan ba saboda ya san wane ne zai aiko ma bil adama. Ya san shi ne cikamakin annabawa, bayansa babu wani annabi. Shi ne shugaban annabawa. Shugaba a nan ma'ana kenan dukkan annabawa suna bayansa. Allah ta'ala a cikin ɗimbin hikimarsa na wato kenan nuna ma duniya, nuna ma abin halitta baki da cewa wannan abin halitta babu kamarsa. Da ya yi halitta, halitta duk cika, cikin halittun nan sai ya yi banu Adam, wanda ni da kai da ke duk muna ciki, wanda kuma bisa nasi daga wurinsa ya nuna cewa shi bil adama to yana saman dukkan shauran halittu. Walakad karramna bani adama wa hamalnahu fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah ta'ala ke cewa walakad karramna bani adama, hakika mun karrama, mun ɗaukaka, mun fifita zuriyar Adam. Wa hamalnahu fil barri wal bahr, yayin da muka bashi sai ɗara akan abin da ke cikin ruwa, muka bashi sai ɗara abin da ke sama tudu. Ma'ana kenan yana da iko akan abin da ke kwari, yana da iko akan abin da ke kan tudu. Muka kuma ciyar da shi daga dada ɗan abubuwan da muka samar. Sa'an muka fifita shi akan sauran halittu fifitawa. Kaga wannan ɗaukaka ne umuman ga bil'adama. To sai Allah ta'ala ya ce to akwai kuma daga cikin bil'adama akwai jinsin mutanen da ɗaukakansu kuma ya fi wannan. Sai ya ware wasu gungun mutane mutum ɗai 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 har mutum 100,000 da 20,000 da 4,000. Sai ya ce wa'innan sunansu annabawa. Kaga yanzu an sami su bil'adama suna saman sauran halittu, sa'an annabawa kuma suna saman su. A cikin annabawa na Allah ta'ala ya ce har yanzu ba kai zuwa ga mizanin da ake so a kai na karrama wanda ake so a karrama shi ba. Sai ya fidda mutum 313 a cikinsu, sai ya ce to ku kuma sunanku manzanni. A cikin mutum 313 sai ya rere ya fidda mutum biyar, ya ce ko kuma sunanku ulul azami min ar-rusul. A cikin mutum biyar ɗin nan sai ya fidda mutum ɗaya, ya ce sunanka cikamakin annabawa shugaban manzanni. Wane ne wannan? Muhammadu Rasulullah. Allah ta'ala don ya daɗa faifaye mana wane ne wannan manzo, sai ya ɗauko asalinsa domin kar ya bar wani gurbi na shubha ma jama'a har ma su zo su fara shakkun to wai wannan mutumin, wannan annabi ya cika dukan kamalat da ake so ya cika. Sai zamana gaba da baya, hagu da dama, sama da ƙasa, Allah ta'ala ya yi kamala ma wannan manzo. Na'am, akwai maganganu daga bakuna waɗanda ba zurfafa bincike suke yi game da abin da ya shafi wannan bawa na Allah ta'ala, shi da manzo rahama, musamman abin da ya shafi iyayensa. Suna ganin iyayen nan nasa na da nakasu, wanda a hukunci na hankali kafin a zo a adilla na naƙaliya, zai yi wuya wanda kake so ya zama na kenan ka yanke hamzari wa mutane ta hannunsa, ya zama na kenan ka bar shi da wani nakasu daga kowane janibi nasa, saboda wannan na iya zamowa hujja ga wanda zai kiraye shi ce kana da nakasu a wuri kaza. Saboda shi Allah ta'ala baya yin wani lamari wanda yake kenan ba tare da akwai hikima a ciki ba. A lokacin da ya yi halitta, ya zama na kenan ya keɓe halittu guda biyu, bil adama da aljannu, da makoma guda biyu gobe kiyama, wuta da aljanna. Ya san Mutum da aljan na iya kafa masa hujja gobe kiyama idan ya ce zai saka su a gidan azaba ba gidan rahama ba. Alhali kuma ba kowa ya kamata ya cancanci gidan rahama ba. Sai Allah ta'ala ya riƙa aiko da manzanni yana cewa rusulan mubashirin, rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Yace dalilin aiko da manzanni shine su zo su yi muku bushara da kuma gargaɗi, saboda kada gobe kiyama idan za a saka mutum a wuta sai ce wa Allah, da wani dalili za ka saka ni wuta alhali baka aiko mini da mai gargaɗi ko bushara ba? Sai ya ce rusulan mubashirin wa munzirin li Allah ya kuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Ya san mutum yana da wannan gardama din tare da shi. To da zai aiko da wannan manzo na ƙarshe, amma sai zamana yana da giɓi a ko ta wani gefe ne nasa, ina nufin bai cika ba yanzu. To da mutane al'umma wanda kuma da ya zo har zuwa kanmu yau da muke wannan magana cewa ba zan bi wani mai kaza ba. Misali, kamar yadda wasu ke cewa iyayensa suna da aibi, aibin shine ba su zamo musulmi ba yayin da suka koma zuwa ga mahaliccinsu. Me yasa ba su zama musulmi ba? Saboda ba sa nan da rai Allah ta'ala ya aiko manzo da manzanci, balantana su karɓa su zamo musulmi. Allah ta'ala ba zai taɓa yin wannan ba, ba zai taɓa yin wannan ba. Sai zamana tun daren farko Allah ta'ala yake gaya mana, yake gaya wa wannan masa cewa wa tawakkal alal azizir rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubuka fis sajidin. Ya kai wannan manzo, ka zamo mai tawakkali akan Ubangijinka. Wane ne Ubangijinka? Alladhi yaraka hina taqum, wanda yake kallon ka yayin da kake kaiwa da kawowa, kake tsayuwa, kake wato kenan ibada. Kuma wannan da ya san cirantanka daga tsatso ko mahaifa tsarkaka, wa takallubuka fis sajidin. Wannan ka je ka dubi tafasir ciki kuwa har da tafsir Ibn Kathir, ka ga me ya rubuta, wasu ruwayoyi ya kawo ƙarƙashin wannan aya. Za ka ga akwai ruwayar da manzo yake cewa ma za la yankula ne rabbi min aslabi tahirin ila arhami tahirat hatta akhrajani fi dunyakum hadha ko fi dunyakum. Ubangiji na bai kushe ba yana ciranta na daga tsatso, ana nufin iyaye maza kenan tsarkaka, zuwa mahaifa na iyaye mata tsarkaka, har lokacin da ya zama da kenan ya fitar da ni a wannan duniya. Wanda madaluli na wannan hadisi na nuna cewa ne tun daga Adam alaihi salam har zuwa Sayyidi Abdullahi, tun daga Hawwa'u alaihi salam har zuwa Sayyida Aminatu, dukkansu mutane ne ba kawai muwahhidai ba, mutane ne tsarkaka wanda babu wani wanda ya isa ya tuhume su da wani aiki na alfasha. Ba kawai aiki na alfasha ba, babu wanda ya isa ya tuhume su da cewa ya taɓa ganin sun sunkuya ko sun bauta ma wani Allah. Ka ji ka bi tarihin gidan Banu Hashim baki ɗaya ka gani. Me yasa Allah ta'ala yi wannan? Saboda kar ya bar wani gurbi ma waɗanda wannan bawa nasu zai zo ya kiraye su su sami hujja. Kar ya bar wani giɓi ma shari'ar da shari'an da manzo zai zo da shi ya zama na yayi nusha, wato kenan ma masauran shari'o'i. Sai zama na kenan daidai da iyayensa Allah ta'ala ya yi su mutane ne muwahhidai Tsarkakakku kammalallu. Zo kansa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi. Tarihinsa tarihi ne wanda yake mun shashaji a lokuta da kuma haɗuwa irin wannan. Ba na jin akwai wani wanda ya taba kawo ko da wani ko da guda ɗaya ne, wani abu guda ɗaya wanda za a ce wannan aibi ne daga manzon rahama Muhammadu Rasulullah, babu shi. Ka ce dai wai ga wani aibi tare da shi, babu shi, babu. Idan kana jin ana cewa al-insanul kamil, shine manzon rahama Muhammadu Rasulullah. Al-insanul kamil ana nufin daga dukkan zagaye na rayuwa, kewaye na rayuwa, shi kammalalle ne. Tarbiyya ne, ilimi ne, jagoranci ne, hukunci ne, kowane abu wanda yake isdadi daga manzon rahama Rasulullah, sai kaga wato kenan shi manzo kammalalle ne, abin da ake cewa perfect a wannan lamarin. Allah ta'ala na ambatawa game da tarbiyyarsa, yana cewa innaka la'ala khuluqin azim, kai ɗin nan kana kan ɗabi'u kyawawa. Wurin tafsirin wannan aya, manzon ne an kawo abin zantuka na manzon rahama, yana cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, ni da kuke gani nan to Ubangiji na ne ya tarbiyantar da ni. To ya kuke zamanin tarbiyyar da Allah ta'ala ya yi? Ga ma waɗanda manzon ne ya tarbiyantar da su, muna jin shaidan da Allah ta'ala ya bayar a kansu game da sahabbai. Allah ta'ala na cewa sibgatullah wa man ahsanu minallahi sibga. Rini ne na Allah, su sahabbai rini ne na Allah. Ma'ana irin tarbiyyar da suka samu na misali ithar misali na wasu su akan kawukansu, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Tarbiyya ne daga wurin Allah madaukakin, tarbiyya ne daga wurin manzo rahama Muhammadu Rasulullah, wanda shi kuma tarbiyyarsa daga Allah ta'ala. Saboda haka idan ka ce sahabai tarbiyyan Allah ne, baka yi kuskure ba. Wannan kaida ce da mantiki. Idan A yana daidai da ba, sai aka ce ba na daidai da ca, idan ka ce A na daidai da ca, baka yi kuskure ba. Wanda suka yi lissafi sun sani, if A is equal to B and B is equal to C, A automatically is equal to C. Malaman lissafi sun san da wannan. Manzon rahama shi ya tarbiyyantar da sahabbai, shi kuma ya tarbiyyantar da shi Allah ta'ala. Yake cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Har ma yake cewa Allah ta'ala ya wakkala masa wani mala'iki wanda yake tun lokacin da ya rabu da iyayensa, ya rasa iyayensa, wannan mala'iki sai ya zamo tamkar iyaye ko tamkar uwa gare shi. Ya ce ni kawai nake ganin sa, sauran jama'a ba sa ganin sa. Dukkan abin da nake yi shi yake shiryatar da ni. Addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Har Allah ta'ala yi shi ya zama mutum kammalalle a fagen tarbiyya. A fagen ilimi kuwa sai dai ka koma gida in ka samu manzon rahama Muhammadu Rasulullah. Ilmantar wanda duniya ba ta taɓa shaidawa ba, domin shi malami ne, malamin da ba yi da malami. Muna ji Qur'ani na gaya mana game da shi cewa annabiyun ummi, annabiyul ummi, annabi wanda yake ba karantar da shi ba. Da yawa malamai na kuskure wurin fassara wannan ibara ne, annabiyul ummi, sai su ce annabi da bai iya rubutu da karatu ba. Hasha, hasha, wannan magana ta nisanta daga barin manzo rahama. Ya iya rubutu, ya iya karatu, amma ba a wurin uban kowa ya koya ba. Shi da ma'ana annabiyul ummi. Wani ya isa ya zo shi ya karantar da manzo rahama Muhammadu Rasulullah. Waɗanda suka san jikokinsa, to su in ana ma magana irin wannan sukan ma kasa fahimta.
Saboda daidai da jikokinsa, in dai a wannan fage din ne, to ka yi kaɗan ka ci gyaransu. Idan da za ka zo musu da lugat, ma'ana harsuna 1000, ka yi magana da su, za su mayar maka da amsa da wannan harshe ɗin. To ina ga manzo rahama Muhammad Rasulullah. Duk sarkakiyan fatawa, in nace jikokinsa ina nufin wayannan a'immatul masumina mutum 12 wanda manzo yake cewa al-khulafa'u min ba'di ithna ashara, wanda yake cewa kar mutum ya kuskure ya koma zuwa ga Allah bai yi ma ɗayan su bai'a ba, ko bai yi ma wanda ya haɗa zamani da shi bai'a ba. Man mata wa laysa fi unqihi bai'a mata mitatar jahiliya, haka manzo ya faɗa. Ko man mata wa lam ya'rif imama zamanihi mata mitatar jahiliya. Wanda ya kuskure ya mutu bai yi bai'a ma ɗaya daga cikin wayannan shugabanni ko halifofi 12, to ya mutu mutuwar jahiliya. Wanda ya kuskure ya mutu ba tare da ya san shugaban zamaninsa ba, to ya mutu mutuwan jahiliya. Domin tun daga kan manzo rahama zuwa tashin kiyama, duniyar nan ba za ta kushe ba, za ta rabu ba, za ta wofinta da ɗaya daga cikin wayannan shugabannin ba. Wanda yakan ce lokacin da ya yi wannan magana da ya ce alkhulafa min ba'di na ashara, akwai sanannen sahabi da Jabir bin Abdullah al-Ansari, sai ke tafi sai ke cewa su wane ne ya Rasulullah, su wane ne wannan halifofi naka guda 12, ko za ka gaya mana su abin sunayensu? Sai ya ce na farkon su Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu, sai ya ce na biyun su Hassan dan Ali, sai ya ce na ukun su Husaini dan Ali, ya ce sai kuma mutum tara daga zuriyar Husaini, sai na ƙarshen su Muhammadu Mahadi ajallahu ta'ala farajahu sharif. Jabir ya ce to sunayen mutum taran ya ne za mu san mutum sunayen mutum tara? Ya ce to ka ji dai mutum uku na farko. Ya ce to na hudunsu Aliyu Zainul Abidin, na biyar ɗinsu Muhammadu Baqir, na shidansu Jafaru Sadiq, na bakwai ɗinsu Musa Kazim, na takwas ɗinsu Aliyu Rida, na taransu Muhammadu Jawad, na gomansu Aliyu Hadi, na sha ɗayansu Hassan al-Askari, na sha biyunsu kamar yadda aka ji Muhammadu Mahadi a jalallahu ta'ala farajahu sharif. Har ma ya ƙara ma Majabir shi manzon rahama da sharhi, ya ce kai ɗin nan za ka yi tsawon kwana, ka ga na ɗaya, ka ga na biyu, ka ga na uku, ya ce to za ka ga na huɗu, za ka ga na biyar. Ya ce wa'innan mutum biyar, halifofi guda biyar, duk sai ka gansu. Shi ne ma wata lokacin da aka yi waƙiyar Ashura a Karbala, yana Kufa shi Jabir bin Abdullah lokacin nan. Sai aka kai kan shi Imamul Husaini, ana shi gwamnan Kufa yana zungurawa da sanda. An ce hankalinsa ya tashi kuma sun ga bacin rai a fuskarsa sosai, ya tsufa lokacin sosai. Ya je ya nuna gwamnan Kufa da yatsa, ya yi masa kausassan abin, kausasan maganganu, yake ce masa wannan baki, wannan kai da kake zungurawa da sanda, ya ce na ga harshen manzo rahama Muhammad Rasulullah na shiga cikin bakin nan, harshen wannan kai na shiga cikin bakin manzon rahama. Sai Ibn Ziyad yake ce masa in kai wasa sai yanzu sa a kashe ka nan. Yace ka kashe ni? Yace to bari maka bushara, manzon rahama ya ce ba zan mutu ba sai na ga a cikin wayannan shugabanni sai na ga mutum na biyar. Yanzu na uku ne nan, to ga ɗansa na huɗu, to na biyar na nan zuwa zan gan shi, shine Muhammadu Bakir. Kuma sai da ya ga Muhammadu Bakir har ma ya isar da saƙon manzo zuwa gare shi, don manzo ya ce masa idan ka ga Muhammadu Bakir ka isar da sallama ta da gaisuwa ta zuwa gare shi. An ce lokacin da aka haife shi ya zo ya gan shi yake ce masa to alhamdulillah, yanzu kam alhamdulillah komai ya abu. Manzo ya ce isar da gaisuwarsa da sallamarsa zuwa gare shi. To muna magana ne akan shiryatarwa, akan shugaba. To duk wanda ya haɗa zamani da ɗayan wa'innan shine wato kenan shugabansa A daidai wannan lokaci. Allah ta'ala ya yi wannan kintsi ne ta janibin irin wannan tarbiyya ne. Ina cewa ne daidai da mutum ɗaya daga cikin wayannan, idan da za ka ji wato kenan fatawoyinsu, to da ma ka yi irin maganan da kake game da manzon rahama ba ma za ka fara ba, balantana ka ce bayi da abin da bai iya rubutu da karatu. Ka zo zuwa ga janibi na shugabanci, wanda kusan nan ne inda muka faɗi warwas. Na bari magana ta da wayannan ibarori wanda malamai sukan gabatar a lokutan gabatar da jawabai ko a bangobi, cewa inna khairal hadi hadi rasulullah sallallahu alaihi wa alihi. Da gaske ne manzon nan ya zo ya jagoranci al'umma. Shawul Fazazi na cewa laqad sasal qauma linan wa shiddatan. Manzo ya jagoranci al'umma wani janibi cikin sauƙi, wato inda ya zama da kenan yanzu mutane suna buƙatar arif, za su ga iyakan mai tausayawa a wurin manzo, iyakan tausayawa wurinsa. Inda kuma yanzu mutane sai an taɓa su, to yanzu ko za su ga wato kenan gilza. Katul ladina yalunakum minal kuffari falyajidu yazalisa. Nan kuma suna sanin lallai manzon nan mutum ne wanda yake kenan baya bari ta kwana. Allah ta'ala bisa wato kenan tanadi da yawan nan manzo, duk da hali na taɓarɓarewa da ya tadda al'umma a ciki, musamman kuma al'ummar Larabawa, amma ya zo ya tsaya ya yi tsayuwan daka wanda ke kenan ya jagoranci wannan al'umma wurin fitar da ita daga duhu na jahilci da duhu na kafirci da duhu na shirka zuwa ga haske na shari'a, zuwa ga haske na abin na musulunci. Allah ta'ala na gaya mana ko na gaya wa manzonsa a wani wuri cewa wannan littafi ne wanda ya aiko zuwa gare shi don ya fidda mutane daga duhunai zuwa ga haske. Kuma abin da manzon ya zo yake, in abin misali a ɗauko maka rayuwar jahiliya ne, to hatta ko misali a ce a bai a mai da wannan rayuwar su zuwa abinci a bai makare kare ba zai ci, saboda irin nesa da suka yi da shari'a, irin nisa da suka yi da zamowa ‘yan adam. Amma ta hanyar manzon rahama haka Allah ta'ala ya shiryatar da mutanen nan, tattare da irin barazana da ya fuskanta daga mutanen Makka, amma ya iya tsayawa ya jajirce har sai lokacin da Allah ta'ala ya ga yanzu ba mutanen nan in ya bar wannan badaɗinsu a cikinsu to za ma su kashe shi. To nan ne Allah ta'ala ya ce masa ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Ko da hijira yanayi ba canzawa ta yi ba, illa iyaka yanzu za a ce yanzu yanayi ya canza daga irin nau'in wato kenan cutarwa ne, da azabtarwa ne da wato kenan miyagun kalmomi da kuma gallaza ma su mabiya. Amma yanzu da aka je Makka yanzu sun tabbatar da cewa yanzu addinin nan ya kafu, an ga an kafa jaririyar abin nan daula a nan Madina. Saboda haka yanzu gamammiya kuma cikakkiyar wato kenan yaƙi suka ɗaura kansa. Sai zama da yanzu ba kawai ma mutanen Makka ba da a'a, sukan haɗu da Yahudawa da suke kewayen Madina, ya zama da kenan an kulla yaƙi, an ɗaura yaƙi wuri akan wannan manzo. Amma haka Allah ta'ala cikin ganin damansa sai da ya zama da kenan ya kammala ma al'umman nan addinin. Bai kirayi manzo zuwa ga rahamarsa ba sai da ya sa shi bushara ma al'umma cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Cewa yau na kammala muku addinin kuma na cika muku ni'imata a gare ku, Na yarje muku ko na ba ku musulunci ya zamo shine yardajjen addini a wurinku. Har wani yake cewa fa man yabtagi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya nemi riko ko ɗaukan wani addini koma bayan musulunci, to ba za ka bar daga gare shi. Saboda mene? Saboda shari'a gaba ɗayanta na cikin wannan addini na musulunci. Har ma yake cewa inna dina inda lahi al-islam. Kuma sun ga wannan aikace. Yau ka ɗauki ko da ka ɗauki abin da dunkule al'ummar nan ne a wuri guda wanda da take ɗaiɗaice, ya kawo nan, ya jawo nan, ya ɗebo can, aka zo aka haɗe, aka zamo abu ɗaya, kamar uwa ɗaya uba ɗaya suka haife su. Ɗazu nake magana isa, har sai da suka kai matsayin da sukan fifita sashensu a kan sashensu, ko da kuwa wannan fifitawa zai zama sanadiyyar rayukansu, sanadiyyar abin mutuwarsu. An ce wata ran an je yaƙi, sai ya zama na guzuri ya ƙare, hatta ruwan sha ya ƙare. An gama yaƙi, amma yanzu kuma babu ruwan da za a sha ba da tana sami ƙarfin gwiwa ko maki. Kowa ya kwanta, ana jiran mutuwa ta zo. Sai wani ya tuna ashe yana da irin abin nan goran fata ɗin nan ɗauke da ruwa akan abin hawansa. Sai ya je inda dabbar tasa take, je ɗauko. Ya zo ya buɗe zai sha, sai wani ya ji na kusa da shi yana cewa ruwa, ruwa, sai ya mika masa wannan ruwa. Shi ya haƙura. Shi ma zai sha, sai na kusa da shi na cewa ruwa, ruwa, shi ma sai ya mika masa, ya haƙura. Wancan ma haka. Malaman sira na cewa wannan ruwa, goran ruwa, sai da ya zaga har ya dawo wurin mutum na farko, amma ko kafin ya zo wurinsa ya mutu. Na biyu ya mutu, na uku ya mutu. Sai zama da dukan sun mutu sun bar goran ruwa, saboda isa fifita, kowa na son ɗan uwansa ya sha rayuwa kan kansa. Tsakani da Allah, al'ummar nan haka take yau? Allah ta'ala sai da ya dunkule wannan al'umma, kuma kamar ya san abin da zai zo ya faru da wannan al'umma baya, ya ce musu to duk wani cikin ayoyi na abu na dab da karɓar Ramadan rahama ciki yake ce musu wa tasamu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, ku yi riko da giyar Allah baki ɗaya, kada ku rarraba. Wadhkuru ni'matallahi alaikum id kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ihwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha kadhalika yurikumullahu ayatihi la'allakum, har zuwa ƙarshe. Yace ku tuna, farko ya ce musu wa tasbu bi hablillahi jami'a, ku yi riko yanda yanzu manzon nan ya zo ya haɗe ku wuri guda, kuka zama tamkar uwa ɗaya uba ɗaya. Har ma suke cewa, an ce sabai sun riƙa cewa mun ɗauka idan ɗayanmu ya mutu, a irin ƴan uwantaka da manzon kula tsakanin mutu, ɗan abokinsa ko ɗan uwansa zai gaje shi. Ɗan uwansa ba na jini ba, ɗan uwansa na wannan zumunci ne. Suka ce har sai da aya da take cewa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillahi ta sauko, sa da sai muka bar cewa eh lallai wani mu ba zai gado wani, mai gado wani shine wanda zumunci na jini ta hada su. Yanayin ya kai wannan, sai Allah ta'ala ke gaya musu ta bakin manzo cewa to ku zamo, ku yi riko da igiyar Allah, ma'ana ku zamo abu guda a dunkule, ku zamo abu guda a dunkule. Wa tasabu bi hablillahi jami'an, ya ce wala tafarraqu. A ka'ida na usul, idan fi'ili amri ya zo akan wani abu, to yana fa'idantar da wajabci ne na aikata wannan abu. Da manzo ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, umarni ne, saboda haka wajibi ne. Ba kai saka sallah yadda kaga dama ba, sai dai kai sallah yadda kaga manzo yake. Da Allah ta ce aqimu salata wa atu zakata, umarni ne saboda fi'ili amri ne. To haka wa tasamu wa tasimu fi'ili amri ne, ma'ana wajibi ne. Yanda yake wajibi akan ka kai sallah, haka wajibi ne ku haɗu ku dunkule ku zama abu guda.
To wannan shi ne abin da al'umma nan daga cikin hasaran da al'umma nan ta yi game da shiryatarwa na manzon rahama, babu kamar wannan. Shi manzo ya san, Allah ta'ala ya san dalilin da ya sa ya haka. Har ma ya gaya mana illa ɗin. Ai yana cewa wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Yace ko ku bi wannan umarni na wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ko ku bi wannan umarni ku tsira duniya da lahira, ko kuma ku kibi ku sami kawukanku cikin tasko ƙarƙashin wasu, ƙarƙashin makiyanku, saboda su wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Su mushrikai ko kafirai sashen su ‘yan uwan juna ne. Allah ta'ala ce illa taf'alu, ko kuma ku aikata haka, ko kuma a sami fitina a doron ƙasa, ko kuma a sami ɓarna, ko dukansu fitina da fasadi a doron ƙasa. Yau haliya mutumin da musulmin da ke rayu yanzu a ko'ina a faɗin duniya baya buƙatar a masa sharhi, a masa tafsirin wannan aya. Idan ka ɗauko al'ummar musulmi a abin mustawa na alam na duniya baki ɗaya, za ka ga suna cikin wato kenan ɗanɗanon illa na wannan abin da ke faruwa. Yayin da abokan gabansu haka suke, su kuma haka suke, a dare suke, wannan suna dunkule, wannan kuma suna dare. Haka ne ko ba haka ba? Wannan gajiyar ne ma su makiya suke ci. Yawan da musulmi suna na yadda manzo ya kawwana su, haba. Wane ne kuma wai bai Yahudi? Eh? Wane ne har zai ce zai izgili da manzon rahama? Wane ne zai ce har ma wai zai kona Qur'ani? Akwai shi? Ko a mafarki? Ko a mafarki? Amma da ke sun ga yadda yanzu musulmin suka zama. Ji abin da ya faru lokacin da aka kona Qur'ani a Denmark ɗin nan. Har a lokacin da ke cewa abin da musulmi ba sani ba shine experiment fa wayannan mutane suke yi. Akwai da suke targeting, experiment suke yi. Ba su tashi yin wannan shekantaka da ta'annuti na kona Qur'ani ne da suka bari ana cikin ayyamul hajj, wa'innan kwanaki na aikin hajji, kuma wa'innan kwanaki ukun ƙarshen nan, kai a ran nan ma ana hawan Arafa ne. A ran da suka wani abin da suka yi. Ka san dalili? Suka to yanzu yana ƙarfin musulmi yake. Ba duk sun haɗu wajen miliyan nawa ake magana ba? To yanzu bari su ga wani reaction ne zai fito. To kar ka sha mamaki abin da ke faruwa yanzu a Falastini natija ne na wannan experiment da suka yi. Domin bayan sa kaɗan sai suka abin intensifying auka ma Falastinawa yankin Falastini. A lokacin azumi kafin aikin haji sun riƙa hana mutane zuwa tahajjudi, sun riƙa zuwa hana mutane yin asham a masallacin Kudus. Amma abin bai tsananta kamar bayan babban sallah ba, musamman bayan abin ta'annutin kona Qur'ani. Sa'annan suka riƙa tada abin nan Falastinawa waɗanda suke yamma da kogin Jordan, ana gina matsuguni ma abin da mai Yahudawa. Saboda sun san babu abin da za a yi musu. Saboda sun san babu wani abu wanda yake musulmin nan suke da shi, su ma kansu a rarrabe yake. Yanzu ba gashi muna ta ganin sakamako ba? Gashi muna ta ganin sakamakon abin da ke faruwa. Wannan abu na daga cikin babban kalubalen da ke ciwo musulmi tuwo a ƙwarya yau. Mu har abubuwan da suke faruwa da mu a nan, to 100% gara mu kan musulmin da suke su minority na inda suke. Ɗauki musulmin da suke zaune a India, ɗauki 'yan tsirarun musulmin Rohingya wanda suke ƙasar Bama, da ire-iren wanda wasu a gefen China misali. Idan ka ga irin abin da ake musu, kai ka ce babu wani musulmi a duniya in ba su ba. Kuma ba mamaki din sai su din. Eh mana, manzo na cewa duk wanda ya waye gari bai damu da halin da musulmi suke ciki ba, dan wasu musulmi ke ciki ba, to babu musulmi a lokacin in ba shi ba. Sosai.
Wanda bai damu da halin da musulmi suke ciki ba, to baya daga cikin nan ma ruwaya. Yanzu misali al'ummar Rohingya nan zaka ga haka za a je suna kwanci a gidajensu kamar da daddare haka, sai dai kawai su ji an zo ana kona ɗakunan su a kansu. Kasan ba man nan tsawon shekaru ma ta yi ma wani ma bai ma da labari. Haka za a kora su cikin dare a kai su abin a fitar da su can su je suna taron jirgin ruwa su nufi kasan ko Indonesia ko Malaysia ko abin. Haka za su cika jirgin nan sai an je tsakiyar teku su kawai sai kaga jirgi ya kife da su. Don musulmi masu shaida da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Indiyan nan iri yadda aka riƙa kona musulmi ba da. To yanzu har ma inda mu muke ganin mu majority da yanzu abu renin wayon da cin fuska ya kawo nan. Ya zo ko bai zo ba? Duk kuma sakamakon watsi da kawukan da muka yi da wannan rarraba. Yau babu babban cuta da ta addabi al'ummar musulmi kamar rarrabuwan kawuka. Ni ina ganin ka kai ba musulmi ba, kai kana ganin ba musulmi ba, duk cikin muna ganin wancan ba musulmi. To wane ne musulmi tsakani da Allah? A gaya min wane ne musulmi? Ni na ce kai ba musulmi ba, kai ka ce ni ba musulmi, da ni da kai duka mun ce wancan ba musulmi. To kuma yanzu sai a gaya mana musulmi ai wane ne shi? Amma su kan masu yakan mu sun san duk cikan mu ai da ɗan kaza da ɗan kaza da ɗan kaza. Ba muna shi da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ba, ba muna salloli sau biyar a yini ba, muna kallon alkibla, muna azumi, muna zakka, muna haji, wanda duk babu wani saɓani akan wannan. Amma saboda kawai wani ko wasu sun zo sun dasa mana wasu rayu da fahimta, sai in riƙa gani wannan ba za mu haɗa hanya ɗaya da shi ba, ba za mu yi ibada a wuri ɗaya da shi ba. To wanda ke hankoron ku shi kuma yana kallon ku. Wani bai fi ko jiya nan ba ko shekaran jiya na ga wani irin rayuwar dabbobin daji da nakan kalla sosai haka. Na ga wani abin da ya faru. Akwai wasu dabbobi masu kahonsu haka mai yana da tsawo haka mai tsini. Sun ɗan fi barewanne haka. To su biyu suka zo suna ta faɗa tsakaninsu. Nan kuma ga zaki a gefensu. Su suna ta kan abun nan karo da junansu, zaki ne yana jira yana ta saitin su kawai, yana ta lissafi yanzu ya haɗa wuyayensu ne gaba ɗaya ya riƙe ko ya bi ɗaya wanda yake ganin zai galaba a kanta. Ƙarshe fa abin da ya faru kenan. Da ya gama lissafi kawai sai ya rufu a kansu suka rabu, ya bi kan da ya je danne ya cinye ta. Abin da ke faruwa kenan wannan. Yayin da muke ta zurfafawa wurin kafirta junanmu, wurin kyaman juna, wurin fidda junanmu daga musulunci, to shi ko bai hude yana nan yana kallon mu daga satellite ɗinsa. Lokacin da aka yi abin da aka yi mana a Zaria 2015, wani ɗan uwa wanda su sojoji sun ɗauka ya mutu yana ƙarƙashin gawawwaki, ya ce ina ji da kunne na ɗayansu ke cewa alhamdulillah, bayan da suka gama bambin ɗin gidan malam yadda suke da suka yi abin da suka yi, gawawwaki ne kururu a ƙasa, suna ihu suna yake cewa yanzu mun gama da 'yan shi'a saura 'yan ɗarika. Ta yi shi iya scope na assignment ɗin kenan da aka ba su. Cewa to wai na mutane da shi'a da ɗarika duk ba musulmi ba ne. Bai san shi ma yana cikin ajanda ba. By the time aka gabatar da shi, aka kawar da shi'a da ɗarikan, to kuma ɗaya sakta ɗaya ɓangaren su ma za a zo a kauda su. Wani wuri nake ba labari nake cewa kada a ji kamar almara. Ba 2015 an yi mana irin wannan diran mikiya ba, har abin nan RPG suka riƙa sawa, kai ka ci ana yaƙin Vietnam, suka riƙa ɗorawa akan kafaɗan suna antiyawa gidan ma ba abin da suka bar shi a abin nan da rai, ba abin da suka bar shi a tsaye, mutum ne ko bishiya ko gini. Amma lokacin nan ba mu samu tausayawan wani daga ƙasar nan, saboda an riga an dasa ƙiyayya da gaba a kanmu ko mutane a zakata. Kawai ana ganin an zo an kashe wasu mutane da shi kenan. Amma ga abin da shi wannan ɗan uwan ya ci har yanzu yake ba. Yanzu mun ga gaskiyar abin da ya faɗa ko ba mu gani ba?
Wannan abin da ya faru a wannan jiha ta hankali, idan da mutum bai iya fahimtar da sisar da wa'innan makiya musulunci suke da shi ga musulmi ba, to daidai kan wannan gaban ya kamata ya fahimta. Ko shi wane ne, ba magana da shi akwai ɗan ɗarika ba. Muke hira haka nake gaya ma abin wasu jama'a, haka nake ce musu. Yanzu ba kun gani wannan ba? Na ce to kar ka sha mamaki, kar ka yi mamaki. Ba wa'azin local gama ba, wa'azin jiha ba, ana tsakiyar wata, ana tsakiyar wa'azin ƙasa sai ka ga irin wannan ya faru. Bai hude ba ruwansa, in dai kai musulmi ne ba ruwansa. Ba kai musulmi ba ne, to shi ba ruwansa, kai abokin gabansa. Mu ne kawai muke ta haukan mu ana. Kuma abin tausayi da ban takaicin shi ne har yanzu babu wata magana, babu wani furuci, babu wani yunkuri mai gauni mai isar da saƙon da ya fito daga gare mu wanda su waɗanda suka aikata wannan ko su mahukunta zai sa su ɗauki kwakwaran mataki akan abin da ya faru. Babu shi. In sarki musulmi ne ya magana, kai dai kawai ka ja ce a biya diya. In Shehu Dahiru ne ya magana, sai dai kawai ka ja ce a biya diya. In Jingiri ne ya magana, sai dai kawai ka maganan diya ake yi ko a kama waɗanda suka yi wannan laifi a hukunta su. Shi ne zai hana kun wannan nan gaba. Dole a yi calling ɗinsu to order kamar yadda suke cewa. Mu ga publicly an nuna su, a yi bincike, sai ma yi wani bincike. Tun da da can abu na rundunar soja ta ce ba ta san wanda ya wannan abu ba. Da sojan ƙasa suka ɗora mana, suna sama suka ɗora mana, yanzu sun fito da sunan soja baki da daga defense headquarter an saki abin nan sanarwa cewa soja ta yi wannan abu, amma wai kuskure. Haka ake kuskure? In haka ake kuskure to shi kenan. Wata ran ma za mu ga soja ya je ya yi bombing ɗin barikinsa saboda ya yi jirgi ya yi kuskure ko matukin jirgi ya yi kuskure. Ko ya haka ya taɓa faruwa? Idan soja ya taɓa kuskurewa ya je ya sake bama-bamai a barikinsa, sai mu ce wannan ya ce no, zaunannen abu ne, al'ada ce sukan yi wannan kuskure. A samu mutane a hasken lokaci kamar irin wannan, ana zaune inda muke zaune cikin tsanaki, ana so a ce duk ba su da na'urorin da ke ɗauko musu abin nan, hotuna da bayanai da komai, ga fararen abin nan kaya, ga fitilu ko ta ina a sake, kuma duk a cikin kuskuren ma ya tafi sake dawowa ya zo ya sake. To wannan shi ma experiment. Idan har aka ji suka ji shiru babu abin da aka yi, to kamar da nake cewa wata ran sai ana tsakiyar wa'azin ƙasa a je a sako wayannan abin da ba ma. Ita Isra'ila ta damu saboda tana ganin Najeriya nan cike take da musulmi. Saboda haka tana jin tsoron kar zuwa wata rana zukatansu su koma su zamo zukata irin na musulmin da ke yakansu. Eh mana, ka san yanzu yadda suke tsoron Iran, to ba sa tsoron Ubangijin da ya halitta ma ne ba su san ma Ubangijin ba da ta su ji tsoronsa. Ina nufin dai babu wani wanda suke tsoronsa kamar wannan abin, wannan al'umma da gwamnatinta. Saboda yanzu ita ce musu barazana kawai. Allah ya ji kan Profesa Dahiru Yahaya na Kano. Wataran ya zo mana wani lakca, rufe wani seminar a Bauchi. Yake cewa bari in ba ku wani labari. Ya ce akwai wani makami wanda yau manyan ƙasashen da shi suke takama. Ana ce masa supersonic missile. Supersonic intercontinental missile haka yake. Ya ce to America ta mallaki wannan makami. Ya ce tana ta tinkaho da wannan makami. Ya ce to kawai bisa abin da suke kira surprise, sai suka ji Iran ba kawai ta mallaki supersonic ba ne, ta mallaki wani makami wai shi hypersonic.
Hypersonic. In aka ce hyper, to ana nufin rate abu na rate na tafiyarsa, to ya ninninka wancan super ɗin na wajen da abu na tazara na wajen 1000. To da aka fara wannan yaƙin Isra'ila, kamar daidai wajen tsakiya haka, sai gashi Iran sun fito sun nuna wannan makami, sun ce za su iya lalata Amerika cikin min sakan 40 da wannan makami na hypersonic. Yau in ba don Iran ba, to da ba mu san yadda muke ba. Da sai mu ɗora hannayen mu a kawo kanmu, mu nemi inda za mu ramukan da za mu je mu koya. Gaskiyar magana ke. Da duk musulmi sun zamo bayi yau a hannun Amerika da Isra'ila. Duk da mun zamo bayi. To wannan suke jin tsoro. Balantana suna jin sautin Sharafuddin Maulana Ibrahim Zakzaky a cikin wani al'umma. Kuma sun ga yanzu nan ga inda ya je, sun ga abubuwa na ban mamaki. Yawwa. Su ba da wasa za su tafi ƙasar nan ba. Idan za mu dawo cikin hayyacinmu, mu zama abu guda, mu kwatar da kawukanmu, mu samar da ‘yanci ma ‘ya'yanmu da jikokinmu, mu hanzarta yin haka. Amma wayannan mutane babu abin da za mu yi musu, wai mu yi wai abu da su ƙyale ko mu gamsar da su. Wayannan da muke da su wai shugabanni, wannan ku faka su a gefe. Babu wani wai shi shugaba a ƙasar nan wanda wai talakan Najeriya ne a zuciyarsa. Ka san wannan abin da aka yi musulmi ba a isa a yi ma wani wanda ba musulmi ba. Dan sai san sai su yi manyamurai mana. Ko Ijo ko Ibe ko Yarba ko na su su yi mana. Ba Hausa Fulani, musulmi Hausa Fulani su ne dabbobi wawa, a yi haƙuri, har da ni a ciki. Ba mu san zafin kawukanmu ba. Ba mu san zafin kawukanmu ba. Ba a isa a yi wannan abu mai inyamuri ko bayarbe. Kai ko arewa ne ma ba a isa a yi ma wani wanda ba musulmi ba. Tuni da kaka sun ba da haƙuri. To amma mu muna nan wai, kai ɗan kaza ne, kai ɗan kaza ne, kai ɗan kaza ne. To mu yi ta zama a 'ya'yan kaza har sai kaza ya zo ya same mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan gargaɗi ya shiga cikin zukatan dukkanin mai hankali. Malam yi magana akan damuwoyin al'umma a halin da ake ciki a yanzu ɗin nan. Kuma batun haɗin kan nan wanda su malam suke ta ƙoƙari fiye da shekara 20, wannan ma ya sa ya samar da wani mako na haɗin kai, duk da Imamu Khomeini Quddisallahu nafsahu Zakiya ya fara cewa a irin wannan bukukuwa na Maulidi, wata Rabiul Awwal, saɓanin da aka samu dangane da hakikanin ranar wilada ɗin, wasu na cewa 12 ga watan Rabiul Awwal, wasu na cewa 17, sai aka ɗauki waɗannan ranakun daga 12 zuwa 17 a matsayin makon haɗin kai. Ana kiran mutane a tattauna da su akan abin da ya shafi rayuwar manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi da saƙon da ya zo da shi. Duk da ke akwai mutane wanda suke ganin su maulidi ba shi daga cikin tsari. Na san a nan mun yi ƙoƙarin samar da ire-iren wannan, wasu malaman mun gayyace su ce su ba za su iya zuwa irin wannan taron ba, saboda an ambace shi da maulidi, in suka zo za su samu matsala da mabiyansu. Da kuma tabbas wannan rashin haɗin kai shi ne ya jawo wa musulmi ba su da daraja, ba su da kima, jininsu ya zamanto ya fi komai arha. Bayan da malam yana kan hanya, abin da zai baka mamaki, hatta wannan abin da ya faru da safe ne nake ganin a social media, na ga wani malami a Kaduna, Asadus Sunnah, yake magana akan cewa an cika duniya ana ta magana akan wai da Fulani ne aka same su a riga, da wannan harin an kai riga ne, rigan wasu Fulani ne aka je aka jefa Ba za ka ji kowa ya magana ba, amma saboda an taɓa yan maulidi an cika duniya da magana. Shi kuma Dutsen Tanshi ya ce yan bid'a ne ko da maganganu ire-iren wannan. Wanda kaga kenan har yanzu babu wannan tunanin wai matsala ko laruran da yake al'umma suke fuskanta dangane da haɗin kai. To saboda haka ya kamata mu hankalta, mu lura da waɗannan jawabai da su malam suka yi. Fatan cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da abubuwan da muka ji. Ba zan tsawaita ba saboda lokaci ya riga ya tafi da yawa. Kuma su kwamiti din akwai sauran shirye-shirye da suke da shi, da yake wannan shine maulidin katama, akwai tsare-tsare da suke da shi wanda mutane za su ɗan yi haƙuri insha Allah. Allah mai da malam gida lafiya, mun gode.
Salawat.